Kai tsaye sai mu shiga cikin suratul munafiqun. A'adana Allahu minan nifaq, wanda ita ce sura ta 63 cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 11, kuma sura ce wadda take madaniya. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu ayoyin ta daidai. Sai Allah ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Ubangiji ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai sun zo wajenka, qalu, sai ka ji suna cewa nashhadu innaka larasulullah, mun shaida lalle kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka larasuluhu, Ubangiji yana sane da cewa kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, amma Ubangiji yana shaida cewa lalle munafikai ƙarya suke. Ƙarya suke wajen me? Wajen annabcin annabi sallallahu alaihi wa sallama da manzancinsa, ko kuma a'a wajen da'awar su kudurci hakan a cikin zukatansu. Me ake nufi, na ɗayan ko na biyun? Na biyun Ubangiji ya karanta. Ma'ana faɗin su innaka la rasulullah magana ce ta gaske, amma da'awar cewa sun kudurce hakan a zuci ƙarya suke, ba haka ba ne, ba su kudurce haka a zuci ba. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ittakhadhu aymanahum, sun riki rantsuwarsu da suke yi junnatan dan ta zame musu garkuwa, fasaddu an sabilillah, da haka sai suka kautar da mutane daga tafarkin Ubangiji. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle su kam ya munana abin da suka kasance suna aikatawa. Zalika bi annahum amanu, abin da aka rubuta musu a baya na cewa su makareta ne kuma aikin su mummuna ne, bi annahum amanu, dan saboda sun yi imani da baka, sun makafaru, amma sai suka kafirci da zuci. Fatubi ala qulubihim, ƙarshe sai Ubangiji ya sanya rufi akan zukatansu, wa hum la yafqahun, su kam ba za su taba fahimtar sako na alqur'ani da manzon Allah ya zo da shi daidai ba, ba za su fahimta ba.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Wa idza ra'aytahum, idan har ka gansu su munafukai, tu'jibuka ajsamuhum, gangan jikinsu zai burge ka, ya baka sha'awa yadda suke ado, yadda suke kwalliya, ga su kuma Ubangiji ya ba waɗansu daga cikin su kyakkyawar sifa. Wa in yaqulu, in har za su yi zance, tasma'a li qawlihim, sai ka saurari zancen su, saboda sun iya sarrafa harshe, suna faɗin zance da azanci da dabarun magana irin yadda suka ga dama. Ka annahum khushubun musannada, amma kai ka ce su katakwaye ne waɗanda suke jingine. Me ake nufi da katako jinginanne wanda aka jingine? Ma'ana katako da aka jingine shi a cikin katanga baya daidai da itaciya da ta kafu cikin ƙasa, take da saiwa, take da jijiya a cikin ƙasa. Dan wannan ita itaciya ce mai zaune da gindinta, amma na a jingine ki jikin katanga, in ba katangar babu. To haka munafukai suke, duk abin da za ka gani kare ya burge ka, ba tabbas ba ne. Ko kuma khushubun musannada, katako ne aka jingine shi, ƙarshe sai sare ya shiga ciki, ko ya cinye shi. Kun san sare abin nan mai cin katako wanda zai nike shi ya zama gari, duk ya rarake ciki ba a sani ba, ana taka katako sai ga ya fashe. To haka munafukai suke, za su yi daɗin magana su burge ka, sai in maganan jihadi ta zo sai ga babu, sun dare suka sun baka. An gane ko? Shine ka annahu khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim, yayin da duk suka ji kowane irin tsawa sai su tsammanin da su ake. Duk aya da su cikin alqur'ani tsammanin suke akan su take, Saboda ka san wanda baya da gaskiya yana da saurin tsarguwa. Da an ce kaza, an yi maganar jahannama nan, an yi maganar wuta can, an yi maganar azaba can, sai wato abu ma da mu ake, ana mana habaici kenan. Ina ya sabuna kullu sai tana alaihi humul adu, lalle su ne tatattun abokanan adawa. Don adawar da suke wa manzon Allah, in ma bata fi ta kafaran Makka ba, to za ta zanto daidai wa daidai. Sun tsane shi, suna masa adawa. Fa hazarhum, da haka ka kiyaye su, kar ka saki jiki da su, dan za su iya maka illa. Qatalahum Allah, Ubangiji ta'ala ya la'ance su. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu suka ce qatalahum Allah jumla ce du'a'iyya, Allah ya halakar da su, Allah ya dammara su. Anna yufakun, dan me ake kautar da su daga kan gaskiya, ba sa riko da ita, suna ji ko ana faɗa musu ita safiya da yamma. Ma'ana wannan daga cikin sufofin munafukai, in dai a fagen zance ne da surutu duk za su iya, amma in an zo wajen aiki ba za su iya yi ba. In wajen fadanci ne da su ziga ka a gaban idan ka duk za su iya, amma in an ce a zo aiki aiki lilis ba za su iya ba. Shine wani ke cewa la khaira fi wuddi mri'in mutamalliqin hulwil lisani wa qalbuhu yatalahabu yalqaka yaz'umu annahu bika wathiqun wa idza tawara anka fa huwa al-aqrabu yu'tika min taraf al-lisani halawatan wa yurugu fika kama yurugu al-tha'labu. Babu alkhairi game da son dukkan wani mutum wanda yake bafadi dan tumasanci. Idan ya zo same ka zai tara ma kasa ya ce ma kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai kaɗai muka yadda da kai, amma idan ka juya baya kuma illar da zai maka tafi illar da ƙari na kunama zai maka. Kaga kullum zai baka kan harshensa ne, amma zuciyarsa ba ta tare da kai. A cikin mutane akwai irin waɗannan, akwai a cikin ɗaliban ilimi, akwai a cikin malamai, akwai a cikin yan makaranta, akwai a cikin yan siyasa, akwai a cikin yan kasuwa, ga sanan dai mutane a kasu. Ya rugufi ka kama ya rugufi da alabu, irin kukan dila zai maka. Ka san idan dila ya kuka a nan to kar ka neme shi a nan, yana kuka a wajen sai zagaye nan wajen. To shi ma haka ke, duk inda in ka ce ayi gabas to ƙarya ke, shi yana yamma lokacin baya tare da kai. To wannan duk sifa ce ta munafikai, Allah tsare. Yace
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wa idza qila lahum, idan an ce da su ta'alau ku zo mana wurin manzon Allah ku ba da hanzari da uzuri, yastaghfir lakum rasulullah, in kun zo manzon Allah zai roka muku gafara wajen Allah, a yafe muku kurakuranku, ku tuba ku daina nifaka da munafunci. Lawwaw ru'usahum, sai su karkatar da kansu, ba ruwan mu, su ba za su zo ba kenan. Wa ra'aytahum yasudduna, sai kaga suna bauɗe wa tafarkin gaskiya, wa hum mustakbirun, suna masu girman kai. Allah ce sawa'un alaihim, daidai ne akan su, astaghfarta lahum, shin ka roka musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko baka roka musu gafara ba, lan yaghfir Allahu lahum, da dai Allah ba zai taɓa musu gafara ba, ko ka roka musu ko ka roka musu. A can cikin suratul Tauba aka ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, inda zaka roka musu gafara so 70 to Allah ba zai karɓa ba, ba zai musu gafara ba. Manzo Allah ce da na san in na ƙara kan 70 za a karɓa da na yi. To amma ka'idar 70 a can ba wai 70 goma goma so bakwai ba, a'a 70 bila adad ake nufi. Inda za ka roƙa musu har so 70, wato Laraba in sun tashi mubalaga sai ce abin ya kai 70, suna nufin abin ya fi ƙarfin kirge, ba wai 70 goma so bakwai ba. An fahimta ku? In tastaghfir lahum 70 marratan, wannan idan abu ya zama goma goma ne. Idan kuma abu ya zama to ɗaiɗaiku ne kasa da goma, in sun tashi mubalaga sai su ce ai abin ya kai 8. Ma'ana suna nufin a cikin ɗaiɗaiku yana da yawa. Idan sun ce abin ya kai 70 a cikin gomiya yana da yawa ke. Abin ya kai 700 a cikin ɗaruruwa yana da yawa ke. Abin ya kai 7,000 a cikin dubbai yana da yawa kenan, ba iyaka. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana ba za a gafarta musu ba. Anan ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum. Lafazin astaghfarta lahum asalin sa alhamza ce guda biyu. Da alhamza din da take tana cikin asalin kalma hamzatul wasl ce, domin fi'ili ne wanda yake kumasi.
Da kuma alhamza din da take hamzatul istifham ce, asalin zancen a astaghfarta lahum. To ka'ida idan alhamza guda biyu sun haɗu, ɗaya hamzatul istifhami, ɗaya alhamza ta asalin kalma, sai a shafe ɗaya ɗaya sai ta wuce ta. Kamar ya ce astafal banati alal banin, ai a astafal banati alal banin ma lakum kayfa tahkumun. A astakbarta am kunta min al alim, astakbarta am kunta min al alim, asalin sa a astakbarta am kunta min al alim. Haka astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, asalin sa a astaghfarta lahum, sai a shafe ɗaya alhamza din sai a bar ɗaya, dan ta riga ta wadatar kenan. Sai Allah ce lan yaghfir Allahu lahum inna Allah la yahdi al-qawm al-fasiqin, da dai Allah baya shirye da waɗanda suke fasikai.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari daga Zaid ibn Arqam, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce a wani yaki da muka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ina jin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul lokacin da ya ga mutane sun shiga cikin kunci, sun shiga cikin tsanani, guzuri ya kusa karewa, sai ya kira ƴan uwansa munafukai da aka fita yaƙin da su, yana ce musu daga yau idan an koma Madina kar ku ƙara bayar da sadaka ko taimako ga wannan talakawan na jikin Annabi, ku ƙyale su har uwar wahala ta sa kowa ya koma garin su, su fita su bar mana garin mu. Lokacin da Abdullahi bin Ubay abin nan Zaid bin Arqam ya wannan zance, sai ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ka je? Ce na ji. Sai aka kira Abdullahi bin Ubay bin Salul, kai kace kaza, kai kace kaza, ya rantsa da Allah ce wallahi tallahi ban ce kaza ba, ƙarya yake. Manzon Allah ce ya zaka yi wa bayin Allah ƙarya haka kawai baka da shaida. Zaid bin Arqam ya ce na samu damuwa ta ƙarshe, na rasa inda zan sa kaina, ga abin da na ji da kunne na, amma gashi munafukai sun je sun yi ƙarya, manzon Allah ya ba su gaskiya, saboda ya yarda da rantsuwar da suka yi a gabansa. Rantsuwa ita ce manzon Allah ya kyautata musu san cewa da gaske ne. Ana cikin haka, yana cikin wannan damuwar, sai Allah ya saukar da wannan ayoyi. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Su ne dai waɗannan da suke cewa ku daina bayar da kyauta ko sadaka wurin sahabban da ke wajen manzon Allah, ku ƙyale su hatta yanfaddu, har sai sun dare sun gudu, kowa ya koma garin su in wahala ta yi wahala. Sai Allah ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi, ga Allah ne taskokin sama da taskokin ƙasa suke, walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba su san wannan ba. Gani suke yi sahabbai mayunwata ne, makwadaita ne, in an daina ba su shikenan wannan zai sa su bar addini. Mutumin da ya baro garinsa, ya baro gidansa, ya baro iyalinsa, shi da dan ka daina ba shi sadaka sai bar addini, ko dan ka daina ba shi taimako sai bar addini. Sannan tsammanin su in sun yi haka Allah zai kunyatar da sahabbai, ba za su samu wani abu a madadin wannan ba. Sannan dai a cikin Bukhari din, duk dai a cikin kitabut tafsir, ya sake kawo wani hadisin wanda yake nuna lokacin da ake dawowa daga yaƙin Tabuka. An fahimta ko? Haka wannan hadisi ya nuna ana dawowa daga yaƙin Tabuka. Wannan kuma riwaya ta nuna a'a, lokacin da an dawo daga wajen wani yaki, kamar a ciki za a fahimci gazwatu Banil Mustalik, wato gazwatu al-Muraisiyya, wanda yake an yi ta a cikin shekara ta shida, ko wancan ko wancan, dan riwayoyi suna iya nuna guda biyu. Sai aka samu wani ja'in ja tsakanin wani mutumin Madina da wani mutumin Makka. Ɗaya ya zuri ɗaya da kafa bai sani ba, shi wanda aka mutumin Makka ya zunguri mutumin Madina da kafa bai sani ba, shi mutumin Madina sai ransa ya ɓaci. To lokacin nan ba a riga an daɗe da goguwa da rayuwa ta musulunci ba, duk wanda aka yi wa wani abu sai ya kira ƴan uwansa su taya shi faɗa, sai ya ce ya lal ansar, ina mutanen Madina, ku kawo mun agaji, ga wannan na cin zalina. Shi kuma wancan da ya ga sun taho sai ya ce ya lal muhajirin, ina masu hijira, ku kawo mun agaji, ga waɗannan za su yi muku ƙarfi. Sai manzon Allah ya ce yanzu da awar jahiliya ga ina tare da ku, Da uha fa innaha muntina. Ku ƙyale wannan jahiliyanci, ya ƴan Madina, ya ƴan Makka, ya Hausawa, ya Yarbawa, ya bari bari, ya wane ne, ku daina wannan, ku daina wannan jahiliya din. Da uha fa innaha muntina, aba ce da take wari. Shine Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ji wannan magana, sai ce aw qad fa'aluha, yanzu har wani dan Makka da zai zo da ke dan Madina. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal. Bari ku mu gari sai yan gari sun kori bako. Wasu ne yan gari idan an koma garin za su kori bako, kowa ya huta a zauna lafiya. Shine Allah ce yaquluna, har ma suna cewa la in raja'na ila al-madinati, wallahi in mun koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, sai maɗaukaki ya kori makaskanci. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana nufin wai shine al-a'azz din, maɗaukaki mai ji da isa, wai yana nufin al-azal manzon Allah da sahabbansa su ne kaskanta. Sai Ubangiji ya sallama masa ɓangare ɗaya na niza'i din, shine an yadda maɗaukaki ya kori kaskantacce, amma inda zancen yake wane ne madaukakin, wane ne makaskancin? An sallama maka an yadda lalle in an koma Madina maɗaukaki ya kori kaskantacce, an yadda da wannan. Amma yaya makaskancin yake, yaya madaukakin yake? Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun. Izza din da buwaya tana tabbata ne ga Allah, tana tabbata ga manzon Allah, tana tabbata ga mummunai, ba ga munafikai ba. Walakin al-munafiqina la ya'lamun, munafikai kan ba su sani. Wato kaga cewa yan gari, cewa yan kaza, yan kaza, yan kaza, to kaga duk wani abin nan ne. Wai kafin a zo wannan tafsirin, a wadansu rubuta takarda sun ce duk wani bako da ke zuwa tafsiri ya daina zuwa. Sai na ga takarda waɗansu yan uwa suka ce ai gashi takarda ce an ce baki su daina zuwa Maiduguri tafsiri. Ce baki su daina zuwa Maiduguri tafsiri, irin su muni nan kenan da su Malam Sa'id. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kar yawan dukiyoyinku da ƴaƴanku su shagaltar da ku an zikrillahi gabarin ambatan Allah. Wa man yaf'al zalika, dukkan wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, to irin waɗannan su ne tababbu hasararru. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku rinka ciyarwa daga abin da muka arzuta ku da shi na dukiya, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqula, sai ka ji mutum yana cewa rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma ka dan yi min jinkiri zuwa ga wani lokaci makusanci, a bani aro ko rancen minti 30 mana in samu in yi wasiya, in ba da kaza, in ba da kaza, in ciyar da kaza. Dukkan mutumin da yawa addinin musulunci rowa da dukiyarsa sai ya ji wannan takaicin in mutuwa ta zo masa. Zai nemi ina ma akwai ragowar minti 5 a rayuwa, dai in yi sadaka, dai in gina masallaci, dai in yi islamiyya, dai in taimaka ma maraya, dai in taimaka ma dangina da na yanke zumunci na da su. Gashi ina da kuɗi, dangina suna cikin wahala, kannena suna cikin bala'i, yau na amfanin kuɗi na ba wanda na taimakawa, ko in ɗauki nauyin sa yayi karatu, ko in taimaka masa yayi sana'a. Ba ce ka arzuta kowa ba, amma dai wanda yake buƙatar sana'a ka taimaka masa yayi. Kayi ɗaya biyu ya zama kangararre, kaga sai ka ƙyale shi. Wanda yake buƙatar makaranta ka biya masa yayi karatu, ka tallafa ma dangi. Amma kai kaɗai ramin kura daga ke sai yayin, wace irin rayuwa ce wannan? Sai ka zo mutuwa zaka ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, ya Allah ina ma kai mun jinkirin minti 5 ko 10 ko 15, fa asaddaqa, Dan in samu damar in yi sadaka, wa akun min salihin, in zama cikin salihai ne ma irin yadda sauran suka zama salihai. Sai Allah ce:
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan, da dai Allah ba zai wa rai jinkiri ba, idza jaa ajaluha, idan ajalin ta ya zo. Ma'ana cikin mu nan duk wanda ajalinsa ya zo, lokacin sa zo, dole ka hakura har ajalin mutum yayi. Idan lokacin sa yayi ya mutu, shikenan kai ka huta, duk yayi da kake masa, duk gabar da kake da. Ina fata an fahimta. Kowane dan adam yana da ajali yankake, amma akwai abin mamaki ƙwarai da gaske, garin da zai iya karɓan bakuncin hatta arna wanda ba musulmi ba, waɗanda in sun zo za su cutar da 'yan garin, su zalunci 'yan garin, amma babu wani malami da ya taɓa rubuta takarda a kansu sai wanda yake zai zo ya karantar da addini. A je dukkan kasuwannin garin nan, a je dukkan babban layi ne Hausare da ina ne, gabas da yamma, an yamini wa an shimal, kantuna ne fa namu mu musulmi na waɗanda ba musulmi ba. A wurin za mu sai ƙwallon tarki, a wajen su za mu yi kaza. In mun je garin su sai dai mu yi wankin hula da shushaina. Ba mu da kimar da za a ba mu kanti guda ɗaya, amma babu wani mai tunani cikin waɗanda ya kamata a ji maganar su da ya taɓa yin tunanin wannan illar. Ba wanda yake kallon wannan matsalar. A duba a ga motocinsu in sun taho menene a ciki, kawunan mutane, makamai, haka za su wuce shagon su su sauke abin da suka ga dama a ciki. Borno Express tamu ba ta isa ta je garin su a bata fasinja ba. Wani irin mutane ne mu? Ba ma kishin wannan, ba ma kallon illar da ake mana a zamantakewa, a addini. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji zai baku labarin abin da kuke aikatawa, ko shakka babu. In ka aikata alkhairi kanka, in ka aikata sharri wallahu khabirun dai bima ta'maluna. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure.